Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Maman Mama ta rubuta shi. Littafi ne wanda duk wata 'ya mace ya kamata a ce ta karanta, domin rabi da kwata na cikin labarin nan gaskiya ne. Sai dai ƙarshe-ƙarshen ne aka canza domin ya ƙayatar da mai karantawa. Littafi ne mai cike da ƙalubalen rayuwa. Muna roƙo da idan yau ka fara cin karo da wannan tasha namu, da ka danna mana subscribe. Mun gode. "Ga nawa, show me yours," Mufida ta ce. "Wow, yaya doctor, tsaya ka ga nawa nima." Ta tattara hijab ɗinta ta yi yadda ya yi da hannunsa tare da daddagewa, lallai wai sai kwanji ya fito. Ya yi dariya don duka hannunta kaɗan ji wani ƙwanji kamar na ƙadangare. Ta turo baki ya ce, "Ai kina da shi ma, ƙawarta irin nata irin na sauro ne da ita." Na ɓata rai, "Sauro? Sauro ai ba shi da shi." Ya ce, "That's exactly what I am saying. Ba ki da shi." Na ce da sauri, "Ina da shi mana." Ya gyara hannunsa tare da jingina da jikin mota ya ce, "Then show me." Muryar mama muka ji ta ce, "Wai ku ba za ku je ku kai kayan ba har yanzu?" Mufida da daga murya, "Mama, yaya doctor ne ya hana mu ɗauka." Ya buɗe ido, "Mama, sharri take min." Ta murguɗa masa baki, shi kuma ya yi mata alamar zai zane ta da hannunsa. Muka kuma yin ƙoƙarin ɗauka, sai ya janye jakar yana kallo na ya ce, "I'm serious fa, in dai ina gurin nan ba za ki ɗauki kayan nan ba. Ba ku da laborers haka da za su shigar muku da su?" Mufida ta ce, "Akwai su, amma sai an ba su kuɗi." Ya zaro kuɗi a aljihunsa, idonsa a kaina, ba tare da ya ƙirga ba ya miƙa mata. Ta yi saurin karɓa tana ɗan tsallen murna, sannan ta fara waige-waigen neman mai ɗaukan kayan. Ya rankwafo da kansa yana kallon cikin fuskata. Muka haɗa ido, na yi saurin kallon gate. Sai ya zagaya da fuskarsa ta gefen da nake kallo. Muka sake haɗa ido, sai na rufe idona. Ya ɗan yi murmushi mai sauti ya ce, muryarsa can ƙasa yadda na tabbatar ko da hankalin Mufida yana kanmu ba za ta ji abin da ya ce ba. Ya ce, "Smile please." Na sake runtse idona ina jin muryarsa a jikina tana zuwa har inda ban yi tunanin muryar tana iya zuwa ba. Ina jin yaƙin da ake yi a tsakanin ƙwaƙwalwata da kuma zuciyata. Zuciyata, which already belongs to him, tana son yin obeying duk wani umarninsa, yayin da ƙwaƙwalwata take ƙoƙarin ci gaba da maintaining dignity ɗina. "Smile ko kaɗan ne, ko da iyakacin lips ɗinki ne, ko da bai gama zagayawa kyakkyawar fuskarki ba." Na sake juya fuskata gefe, zuciyata tana so ta ci gaba da zama a wajen, tana sauraron muryarsa, yayin da ƙwaƙwalwata take gaya min, "Run." Ya ce, "Buɗe idonki ki kalle ni, ko ba za ki yi murmushi ba, ki kalle ni kawai kafin ki tafi. Don Allah." Na juya masa bayana sannan na buɗe idona na ga Mufida tana bawa masu shigar da kaya saƙo. Sannan na kuma jin alamar ana kallona daga side ɗin da 'yan gidanmu suke. Na kalli gurin and I saw Mama. Idonta a kaina da kuma wani irin yanayi a fuskarta. Daga bayana na ji ya ce, "In baki kalle ni ba, ki yi min murmushi. In ba haka ba yau a asibiti zan kwana." Ba tare da na sake magana ko na waiwaya ba na kalle shi. Na bi bayan mai ɗaukar kayan, duk da cewa zuciyata tana kokawa, tana so ta sake kallon cikin idanunsa. Mufida ta biyo bayana da baƙaƙen ledoji biyu a hannunta. Ta miƙo min ɗaya. "Ai dai wannan ba zai sa ki karye ba ko? Maza ɗauka." Duk muka yi dariya a tare, duk da ni tawa dariyar ba ta kai ciki ba. All I wanted a lokacin is to look into his eyes again. Ina jin ta tana min hira, ban san ma me take cewa ba. Har muka ɗan yi nisa kaɗan, sannan kuma ina jin idanuwana still a kansa. I can even swear cewa magana yake yi da zuciyarsa, addu'a yake yi in sake waigawa. And I did. Ita zuciya, Annabi ya ce wata tsoka ce a jikin mutum, wadda idan ta gyaru, to dukkan sauran jiki ya gyaru. Idan kuma ta ɓaci, to dukkan sassan jiki ya ɓaci kenan. Idan muka yi amfani da wannan maganar, za mu iya naɗa zuciya a matsayin sarauniyar gabaki ɗaya jikin mutum, wadda kuma a lokuta da dama Tana gudanar da mulkinta ne bisa son kai da son zuciya. Musamman in aka samu cewa shi mamallakin zuciyar baya iya juya ta, ya sakar mata ragama tana yin abin da take so. To ina kuma gani, ni da zuciyar tawa baki ɗaya na riga da na danƙa wa wanda bai ma nemi in bashi ba, bai ma kuma san cewa na bashi ɗin ba. Tun ranar da na fara ganinsa, ranar visiting day, ban kuma jin cewa na dawo daidai ba. Jiddata, na dawo kamar Jiddata kafin idanuwa ta shiga cikin nasa. Sau da yawa nakan samu kaina ido biyu ƙarfe 2n dare ta wuce, kuma ba wai akan sallaya ina sallah ba, ba kuma wai da littafi a gabana ina karatun jarrabawar da aka kawo ni makaranta don in karanta ba. A'a, nakan samu kaina ne a zaune a kan gadona, na jingina bayana da filo, staring into nothing and smiling. In kuma na yi yaƙi da zuciyar tawa na samu na ɗauki littafi na kunna fitilar da niyyar karatu, to bayan wasu mintuna kaɗan zan iya samun kaina ina zana abin da zan iya tunawa daga fuskarsa a bayan littafin da ya kamata a ce karantawa nake yi. Idan kuwa class muka tafi da niyyar sauraron extra lessons ɗin da corpers suke mana a makaranta, to nakan samu kaina da rafka tagumi na hannu bibbiyu, idanuna tsaf a kan malamin, faffaɗan murmushi a kan fuskata, amma kuma sam babu abin da nake ji ko gani a abin da yake yi kuma yake faɗa. Sau da yawa fuskar yayan ƙawata kawai nakan gani a kwance yana min murmushi. Those were the good days. On the bad days kuma nakan ji duniya ta yi min zafi. In ji na tsani kaina for feeling what I was feeling. In yi ƙoƙarin tursasawa kaina daina jin abin da nake ji ɗin, amma sai in ji kamar ƙara hura wutar abin nake yi a zuciyata. Nakan zauna in yi kuka a bayan idon kowa. Dama ni kuka babban abokina ne. Babu abin da nake so illa in sake ganinsa ko in sake jin muryarsa ko kuma at least in ji ko da labarinsa ne ko da hirarsa ne ina so a min. Sai dai kuma duk da halin da zuciyata take ciki, ba zan iya karya kambuna na yarinyar da ta fi duk sauran 'yan mata aji a set ɗinmu ba. Ba zan iya wa gaya Mufida feelings ɗina akan yayanta ba. Wannan zub da class ne, right? Wannan tunanin ya sa na tafi gurinta da niyyar in bugi cikinta ko zan samu abin da nake so. Sai dai kuma matsalar ɗaya ita ce tun ranar da na gan shi ɗin sai ya zamanto tamkar an yi min canjin babbar ƙawata Mufida da wata mai kama da ita, amma ba halinta ba. Mufida yarinya ce mai shegen surutu, wato faɗi ba a tambaye ka ba, da son iyawa. Yana ɗaya daga cikin abin da take so shine ta tara mutane ta yi ba su labarin gidansu da 'yan gidansu. Kusan set ɗinmu babu wanda bai san 'yan gidansu Mufida ba, babu kuma wanda bai san yaya doctor ba. Amma tun daga ranar da ya zo ɗin sai ya zamana kamar ta saka sellotape ta liƙe bakinta. Na jawo kujerata kusa da tata, na yi gyaran murya. Ta ɗago daga karatun da take yi ta yi min murmushi. Na ce, "Na gaji da karatun nan wallahi, kaina ya toshe." Ta dafa goshinta ta ce, "Same here. Kawai yi nake yi fa kamar ina yin karatu." Na tuntsire da dariya. Na ce, "Ni kaina ma ciwo yake." Ta ce, "Ke ce fa health prefect, na san ba za ki rasa magani a jakarki ba." Na ce, "Haka ne. Daga na ji ciwo nake shan abina." Na ɗan yi shiru sai kuma na ce, Kuma a gida ai kun ji daɗin ku. Ga ku da doctor a gida. Daga kun fara ciwo ba sai kun je asibiti ba, sai kawai ya duba ku." Ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Eh fa, haka ne." Sai da ta ja kujerarta baya ta miƙe, "Bara in ɗan zagaya in sha fresh air, ko kaina zai ɗan buɗe." Na bi bayanta da kallo. She has been acting like that tun ranar visiting day. What's up? Haka na ci gaba da jinyar zuciyata ni kaɗai, telling myself that the feelings will go away, but they never did. Har yara suka dawo daga hutu muka kuma fara WAEC. Paper ɗinmu ta farko bayan mun gama practicals ɗin ita ce geography. Muka shiga muka fito ba tare da na taɓuka komai na kirki a ciki ba. Ni kaina na san ko ni za a bawa marking scheme ɗin paper ba zan ba kaina credit ba in dai ina so in ga Annabi.
A cikin hall ɗin na yanke shawarar cewa in dai ina son kaina da arziki kuma ina son abin kirki a results ɗina, har in samu tafiya nursing school ɗin da na ji Abba ya ambata, to kuwa dole in tattara Dr. Umar Faruk da shi da idanuwansa da murmushinsa in ajiye su gefe. But how? Ina yin sallar na tafi gurin wata 'yar ajinmu, Ramla. Ramla 'yar soyayya ce, don tun muna JSS take da samari kuma take zaunar da mu ta ba mu labaransu. Don haka sai nake ganin kamar duk ta fi mu experience akan wannan harkar, kuma maybe tana da shawarar da za ta bani. But still I was not ready to open up in yarda cewa ina son wanda bai san ina yi ba. A ɗakinsu na same ta kan kwanar gadonta. Na kwanta a kan gadonta ina kuma tana ta ƙara haɗawa. Na ce, "Malamar soyayya, na zo ɗaukan darasi." Ta buɗe baki. "Kar dai ki gaya min finally wani ya yi awon gaba da zuciyar beauty queen ɗinmu. Don haka yawanci suke tsokana ta." Na ɓata fuska na ce, "Never. Sai dai in yi awon gaba da zuciyarsa." Na faɗa a raina ina hoping ina ma dai haka ne. Ina ma dai ni ce na tafi da zuciyarsa ba shi ne ya tafi da tawa ba. Ta hawo kan gadon tana ajiye kwanon ƙanzon a tsakaninmu da cup ɗin ruwa a gefe. "To, bani labari, waye shi kuma me ya faru tsakaninku? Ina so in san komai." Na sake gyara fuskata, ba zan zubar da ajina ba fa. Na ce, "Babu komai fa, na gaya miki. Kawai dai kin ga mun kusa gama school. Ina son in san yadda zan yi facing rayuwa outside these walls." Ta gyaɗa kai cikin gamsuwa. "A beauty queen like you will have a swarm of flies after her. Kin na fita daga school ɗin." Na yi dariya muka fara cin abinci tare, sannan na ce, "Flies kuma?" Ta ce, "Yeah, mostly flies ne. Few of them will be honey bees, amma ke kaɗai za ki iya tantancewa kuma ki yi filtering out flies ɗin." Na sake cewa, "Okay, ta yaya zan danna zuciyata ko da na ga wanda na ji ina so?" Ta kalle ni da alamar tambaya, ban gane ba. Na ce, "Ta yaya zan yi unloving wanda already nake loving?" Ta buɗe ido sannan ta yi dariya. "I knew it. Yanda kika rame, yanda kika zama wata silent." Ta sake dariya. Na ɓata rai. "Babu kowa fa, na gaya miki." Ta ɗaga hannu. "Tun da kin ce haka, in bar shi a hakan. No, bana jin za ki yi unloving wanda kike loving. Sai dai ko idan lokaci ya ja sosai kun rabu ba kwa tare, to za ki iya rage sonsa, ki ji cewa it doesn't matter that much. Ko kuma idan ya yi miki wani abu mai tsananin ciwo a zuciya, ɓacin rai yana iya danna soyayyarsa. Amma shi ma ban ce za ki daina sonsa ba." Ta ci gaba da cin abincinta yayin da ni kuma nake ta juya spoon ɗin da ta bani a hannuna, sannan ta ce, "Yadda kike ji a ranki zai ragu. With time za ki saba da feeling ɗin kuma za ki koyi controlling ɗinsa. Kar ki damu." Ban ce mata komai ba, amma tunanina ya tafi kan cewa ban samu amsa ta ba. Kamar ta san tunanin da nake, sai ta ce, "In the meantime, dole ki ajiye komai a gefe, ki yi facing karatunki." Na ajiye cokalin na ce, "Ta yaya zan yi hakan?" Ta ajiye ita ma nata lokacin tana cokalin tana kallo na ta ce, "Ta hanyar concentrating on abin da zai faru idan baki yi hakan ba." Na ce, "Me zai faru?" Ta ce, "Za ki faɗi exams, of course. In baki da result mai kyau, baki da damar ci gaba da karatu. Idan baki ci gaba da karatu ba kuma, babu abin da za ki yi a rayuwa. Worst case scenario, Abba zai samar miki miji, ɗan abokinsa ko kuma abokin nasa ya aura miki. Wanda kika yi karatu akan nasa ko labarinsa ba za ki ji ba. That will be the end of your love story." Na gyaɗa kai ina relating. Yayata Hudalla da aka yi bikinta last year, kusan abin da ya faru da ita kenan. Wanda take so ya gudu ya ƙi aurenta. Abba ya saka ta fitar da miji, ta rasa yadda za ta yi. Shi kuma baya barin 'ya'yansa su daɗe a gida. Rana ɗaya ya zo ya ce ya samo mata miji, ɗan tsohon abokinsa. 5 months later tana ɗakin mijinta. Shekara ta zagayo da baby a kan cinyarta. Na ji cikina ya yi ƙarar tsoro. Ta ci gaba da magana. "Idan kika yi karatu kuma kika ci exams ɗinki, kina da chance da za ki tafi school ki yi ilimi, ki ƙara wayewa, ki ƙara class, ki ƙara kyau, ki kuma ƙara shekaru. And this will add beauty to your life. Wannan wanda kike so ɗin zai iya lasar takalminki don ki ba shi minti ɗaya.
Ya yi magana da ke. Na gyaɗa kai. Already ina hango Dr. Umar yana bi na a baya kamar jela, ni kuma ina ja masa aji son raina. Yes, wannan tunanin kaɗai ya isa ya saka ni in mai da hankali na kan karatu. And it did. Ban ce na daina tunanin Umar ba, amma tunanin nasa sai ya zama shi yake ƙara min kaimi wajen ganin na ci exams ɗina don in same shi. Farhan ba ta zo ba kamar yadda ta yi min alkawari a letter ɗin da ta rubuta min. Haka zalika su Umma su ma ba su zo ba kamar yadda Abba ya yi min alkawari. Sai da muka yi waya a wayar wani corper da ya kan ba mu waya a ɓoye mu kira gida, sun bani haƙuri cewa ba su samu dama ba ne ba. Ni kuma na san ba wai dama ce ba su samu ba, tunda dai babu abin da suke yi a gidan. Babu aiki, babu sana'a. Na san dai Abba ne bai bar su su zo ba. Zai ce ne ba shi da kuɗi, ko kuma ya ce za a shagwaɓa ni, ko kuma wani excuse ɗin can wanda shi kaɗai ya sani. Farhan kuma da ya Muktar da Anty Halima, na san Hajiya ce za ta hana su zuwa. Wannan ba ni da shakka a kai. Lafiya lau muka ci gaba da exams ɗinmu, na ci gaba da riƙe kambuna, na ci gaba da tabbatarwa cewa Mufida ba ta san cewa akwai wani abu a zuciyata dangane da yayanta ba. A haka har muka zana final paper ɗinmu wanda yake Hausa language. Ranar da ta zama ranar graduation ɗinmu, ranar kuma da na yi masa gani na biyu a rayuwata. Ranar kuma da ya yi ban ruwa a cikin shukar da ya riga ya yi a cikin fadarsa da ke cikin zuciyata. Tun saura sati ɗaya graduation ɗinmu aka fara shirye-shirye, ana ta gabatar da programs na yin bankwana da mu. Kowane club yana shirya wa members ɗinsa dinner da kuma ɗan entertainment haka, sannan kuma a bayar da gift. A ciki ni ma na ɗan samu rabona, babu laifi. Kyautar da na samu ta farko ita ce ta tsafta, kuma wanda duk shekara ita nake samu. Ba wai na fi kowa tsafta ba ne ba a set ɗinmu, a'a. Ni abin da nake gani yasa ake bani wannan kyautar, bayan tsaftata wanda na san ina da ita, to akwai gayu kuma. Gashi dai ni ba 'yar masu kuɗi sosai can ba, amma ina da ɗaukar wanka ko da kuwa a cikin uniform ne, ballantana a gida. Kuma sanyin jikina sai yake ƙara wa gayun nawa kyau. Komai a natse nake yin sa, a tsare. Wannan ya sa aka bani health prefect, sannan kuma yanzu da za mu graduation aka sake bani kyautar tsafta. Bayan ita kuma na kuma samun kyautar third overall student, sannan in common health prefect ita ma ta bani kyauta kamar yadda yake al'ada ta makaranta. A harkar sports ma an raba kyaututtuka, amma ni ban sami komai ba saboda hardly in yi sport ko ranar sport day ne, sai dai in an matsa min sai in je in yi table tennis, dan ni duk abin da zai kawo ni wahala bana son sa. Amma duk da haka sai da aka raba mana wani handband wanda aka yi customizing ɗinsa, kowa da sunansa da kuma sunan makaranta da graduation year a ciki. An yi masa ado mai kyau haka wanda aka saka different colors masu ɗaukan ido. Ana bani nawa na karanta, na karɓa ina karantawa, Jidda Beauty Queen, sai kuma sauran rubutu. Na yi murmushi ina jin son abun a raina. Na ɓare shi a ledarsa na saka a hannuna. Na ga ya ɗan yi min yawa kaɗan, amma a raina na ce in na je gida na ci abincin gida na huta, na san zan yi ƙiba kuma zai yi min daidai. Ranar da za mu bar makaranta, paper ɗinmu ta ƙarshe ita ce Hausa. Don haka ba wani karatu muka yi sosai ba. Da daddare ana ta kitson kandi da lalle, masu haɗa kaya na yi, masu kukan rabuwa da juna su ma suna yi. Kiɗa da tebur rawa yana ta tashi. Ni dai ranar wuni na yi ɗakin su Maryam ƙawata. Maryam ƙawata ce, don zan iya cewa a lokacin bayan Mufida sai ita a layin ƙawayena. Babban abin da ya haɗa mu ƙawance da Maryam shine gayunmu da yake kusan iri ɗaya, amma kasancewarta ita 'yar talakawa futuk, sai ya zama gayun nata ya zama kamar ƙarya, don tana ɗaukar wa kanta abin da ya fi ƙarfinta ne. Wannan ya saka ta mu tafi zama ɗaya da Mufida, ita kuma 'yar masu kuɗi ce sosai, amma kuma so down to earth, funny and sweet, sannan kuma tana sona. Tun safe ina kwance gadon Maryam ina ta cike slam books ɗin da ban zauna na cike ba. Masu su suna ta bi na suna haɗa ni da Allah da Annabi. Sai a ranar na cike musu wasu Wanda kuma na bawa Maryam wasu ta cike mun. Muna ta yi muna hirar mu cikin nishaɗi. Bayan mun gama, ta wanke min kaina. Muna ta rigima dan ni babu abin da na tsana irin a taɓa min gashina. Sannan bayan ta yi towel drying ɗin shi, ta yi oiling, ta fara min kitso. Ina ta mita, ina cewa ta yi min manya, ita kuma ta ce ƙanana za ta yi min. Ai kuwa ita kanta sai da jikinta ya gaya mata, saboda gashi na cika ne da shi in yana da tsawo, kuma jelar shi ita ma tsawo ne da ita, wanda sai dai ka saka band, domin kuwa saboda warwarewa yake. Haka muka zauna har Magrib, ta je ta yi sallah ta dawo muka ci gaba. Da yake ni ina off, har isha'i muna abu ɗaya. Kusan kwanan zaune muka yi a ranar muna hira, muyi hira, muyi kuka, muyi murna, muyi baƙin cikin rabuwa, sannan kuma muyi dariyar jin daɗi. Da asuba muka kammala haɗa duk wasu sauran kayayyakin amfaninmu, don kusan komai mun bayar da shi sai few abubuwa. Da sassafe muka kai kayanmu bakin gate ɗin makaranta. Wannan fa shine kamar wata border a cikin rayuwarmu, kamar da this final paper an riga da an ijiye childhood kenan. Na zama cikakkiyar budurwa, kamar yadda nake kallon waɗanda suka yi candy a matsayin manyan 'yan mata. Ni ma na shiga cikinsu and my battle begins.